Baban Chinedu, Baban Chinedu, Baban Chinedu, Shata na zo, Shatan Inyamurai na Arewa, yau ni da Hausa zan waƙe na. Baban Chinedu. I give it to you that you're a legend. Yes. Proudly, na baka accolades naka. Kai legend ne. Ka making childhood ɗina personally ya zama memorable one. Yau idan ana cire jigajigan manyan waɗanda suka making impact, wani ma ƙila hawan jininsa ya warke. Eh, saboda kai da su Ɗan Ibro, su Ciroke, su the likes of them da ba zan iya ƙirga su gabaki ɗaya ba. I give it to you. For the past few days, kana trending, Baban Chinedu, and yawanci in na zo videos ɗinka, I just swipe. Wanda zan iya comment in commenting, wanda ba zan iya ba, na wuce. I love the way you approach whatever you are thinking in your head. Kana so ka jawo Christians ne zuwa ga addinin Musulunci. I understand. You made your research to the best of your knowledge, to the level of your knowledge. Ka posting ma jama'a and kana samun followers. You're beginning to trend again. That's content. That's your own kind of content. Ko? What I'm going to say here is this. Na shiga page ɗinka, na je na yi comment. Na san ba lallai ka ga video ɗin nan ba, but in case in ka gani. Na yi comment a video ɗinka. This was the comment I posted. And a ƙarshe na ce ba za mu musulunta ba. Now, if you go to the video, the comments, my own comments, za ka ga I had over 200 replies, and if you check, yawancinsu zagi ne. Yawancinsu ashar ne. Yawancinsu tsinuwa ne. Do you know why? Simply because na ce ba za mu musulunta ba. Inda za ka gane jahili, inda za ka gane asalin jahili wawa da bai san me yake ba ko, shine ka ga wai don opinion ɗinka bai zo ɗaya da shi ba sai ya hau zagin ka yana ɗura ma ashar. Ko don religion ɗinka bai zo ɗaya da shi ba sai ya fara ɗura ma ashar. Like I said, Baban Chinedu, na ji daɗin yadda ka ɗauko hanyar content ɗinka. With all due respect to you, su Azaman, su Muhammad Muhammad, I'm talking about every content creator. I will continue to call you people content creators. Every religious content creator, because muna da malamai, muna da malaman content creator. With all due respect to you people, you're doing good for yourselves. And in my own opinion, in my own personal opinion, in dai har wai ka ce kai malamin addini ne, ko na Krista ko na Musulmai, the moment ka ɗauko camera like this, ka saka a fuskanka, ka fara challenging addinin Krista ko addinin Musulunci ba, you are a content creator to me, because kana neman a san ka a duniya ne ta wannan hanyar. Masu asalin wa'azi suna jeji, suna can suna wa'azi ma waɗanda ma ba su san akwai Allah ba. Su kawai suna rayuwarsu ne, ba ethics, ba komai, su kawai kara zube. So su ake kira malaman addini, su ake kira masu wa'azi, su ake kira masu da'awa. Suna can suna jeji, they are trying to win souls for God. Okay, point ɗina a nan guda ɗaya shine ba. Now, I'm not talking to one party fa. I'm not talking to one party. I am talking to both Muslims and Christians, content creators na addini. Ina roƙonku da ku yi hankali. Kar ya kai ga World War an fara shi daga social media ne aka ƙarasa shi a physically. Ku je ku tambayi 'yan Maiduguri, ku tambayi 'yan Jos, ku tambayi 'yan any other country or state yadda faɗa yake, ba na religion ba, ko na culture ne, ko na land, kai ko na mene. Ku je ku tambaye su ya suka ji idan aka zo irin wa'annan faɗan. Idan kuka san farkon abu, ba ku san ƙarshen sa ba. In Kuka san farkon abu, ba ku san ƙarshen sa ba. You people, ba a hana wai ku fito ku zo ku challenging each other's addini ba fa, ba a hana ba, babu wanda ya hana ku. Kun ga research ɗinku ne yau, in kuna tunanin ana converting to Islam ne, da yawa ana converting to Muslims. Ana converting kuma to Christianity. When you go to comment section, idan kuka ga mutum ɗaya ya ce yau, "I am happy I converted to Christianity," ku shiga comment section, za ku ga yawan mutanen da suke ce, "I am happy I left Islam." Haka nan idan kuka shiga comment section ɗin wani musulmi, in ya posting ya ce wai, "I am happy I left Christianity," you will see that plenty of them suna commenting, "I am happy I left Christianity." So it's a two-way something. But as you are creating your content, this is me begging you. You might not even get to see this video, but in case you see it, this is me begging you people. Ba mu ci maka ƙoshin da za ku haddasa mana fitina ba, ba mu ci maka ƙoshin nan ba. Mu zaman lafiya muke so. Zaman lafiya muke so, ba any other thing ba. Ka yi addinin ka, na yi nawa. If you want to challenge my addini, challenge it. I have personally myself, I have nothing to prove to anybody. Wai na fito in ce maka wai addini na yafi naka, for where, for what? I don't understand, for wetin? Na riga da na yadda da abin da zan yadda da shi. In ka ga dama ka mun wa'azi, in na ga dama in ji ni na faɗa na ƙara da ihu. Yau in dai aka ce zan musulunta ne ko? Dalili na ɗaya da zai sa ni in musulunta ko? Allah, saboda cousins ina ne. I am from a mixed family. Yes. Gidanmu kakana da suka tsuguna suka haifi mamana har suka mutu a musulunci suka mutu. Gidanmu akwai musulmai, matan kakana guda huɗu, wasu musulmai ne, wa'yansu Christians. You can imagine, maman mamana musulma ce, amma mamana Christian ce. Last born ɗin su mamana da suke uwa ɗaya uba ɗaya da su, har jibi musulmi ne. So yau in zan musulunta, Allah dan su dan musulunta, saboda waɗansu Christians ɗin cikinmu ma ba su isa su kama su a hankali ba da sanin ya kamata. So su ne kaɗai za su iya kwaɗaita min addini, ba 'yan social media ba, saboda yawanci 'yan social media jahilai ne. Duk abin da za ka yi, ya kamata halinka farko, ya kamata da utterances ɗin bakinka, ya kamata na san cewan okay, wannan addinin na da kyau, ya kamata in koma ciki. So to you people, malaman addinin social media content creators, ina roƙonku da Allah, ni kuma dinga magana akan yadda country yake ƙara taɓarɓarewa mana, talakoki, talaka muke cin ƙwal ubanmu a hannun manya. Ba ku yi wannan maganan ba sai religion. Kuna ganin 'yan kudu abun da suke yi kenan, ba su da musulmai a cikinsu ne ko ba su da Christians a cikinsu ne? But then ba sa all this akuyancin da muke fitowa muke yi. Idan za ka ba da point ɗinka akan addinin wani, do it constructively. Sannan ka gaya ma followers ɗinka banda zagi, banda cin mutuncin addini. Amma ku abu kaɗan idan aka yi shi kenan, Christians su zagi musulmai, musulmai su zagi Christians. Yau ni ina nake da bakin zagin musulmai? Ta ina zan fara? Ta ina zan fara when I have their blood in me? Where will I start from? Haka nan in ka je garinmu, kaf ga baki ɗaya, idan ka ga wanda ba relative ɗin wannan ba ne, to baƙo ne. Ya zo cirani garinmu ne, amma kaf garinmu ƴan uwan juna ne. Kuma muna zaman lafiya, haka bai fi mana ba? Yau sai in fito in zo in ce musu wai ku dawo addini na. What have I got to convince them with? Na meye ma tukuna zan convince nasu? Idan ba su ga ayyuka na ya musu ba, kowa ya zauna inda Allah ya ajiye shi. I am begging you people again, Baban Chinedu, a Zaman, Muhammad Muhammad and the likes of them. Respect each other's religion. It is as simple as that. Respect each other's religion. In kuka fara abun nan, ba ku san ta inda zai kai ba. Ba ku san ta inda zai kai ba. Please. Thank you.